بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci don ci gaba da wannan darasi mai albarka, Multaqa Tullabul Ilm, wanda muke tafiyar da sharhin Alfiyatul Iraqi. Za mu farawa yau da izinin Allah mu yi sharhin muqaddima. Yau za mu farawa da bayani game da hukunce-hukuncen hadisi. Malam ya fara da cewa aqsamul hadisi, kashe-kashen hadisi. Malam ke cewa wa ahli hadha sha'ani qasamu sinan ila sahih wa da'if wa hasan, fal awwal al muttasil al isnad bi naqli adl dabit al fuad am mislihi min ghairi ma shuzuz wa illatin qadihatul futuzi, wa bis sahih wa da'if qasadu fi zahirin la al qata' wal mu'tamad imsakuna an hukumina al sanad bi annahu asahu mutlaqan wa qad. Wannan baiti biyar kenan, kamar da muka saba muna ɗauka baiti biyar biyar. Malaka ce a qasamul hadisi, kashe kashen hadisi. Malaka ce ahal hadha sha'an, ma'abota wannan al'amarin, ma'ana masu aikin, masu ilimin hadisi, ma'abota haza sha'an, wannan masu al'amarin nan, masu muhaddisuna kenan, masu ilimin hadisi, qassamu as-sunan, sun kasa hukunce-hukuncen sunna, sunnonin hadisi sun kasa su, qassamu sun kasa su so nawa? Ila sahihin, zuwa sahihi, wa da'ifi da da'ifi, wa hasan da hasan. Kenan ma'abota ilimin hadisi sun kasa ilimin sunna so nawa? So uku: sahihi da da'ifi da hasan. Mun gane wannan. Fal awwal, na farko daga cikin kashe-kashen shine mai sahihi muttasilil isnad, shine wanda isnadin shi ya cika, bi naqali adilin, wanda aka rawaito shi daga malami adali, dabidin mai cikakkiya harda, fu'adi mai cikakkiya harda ga ƙirjin shi, fu'adi ga ƙirjin shi, an mislihi, kuma ya rawaito kuma shi ma ga ɗan uwan shi, min gairi ma shuzuz, ba tare da kuma a samu shazuzu ba, wa illa, ko kuma illa qadiha, wadda ke haɗawa kwatsam, futuzi, wadda za ta ɓata, za ta cutar da al'amarin. Wa bis sahihi, malamai ke cewa, malam ke cewa da sahihi wa da'if da da'ifi, qasadu, abin da suke nufi, suna nufin sahihi da da'ifi, suna nufi, qasadu, suna nufin sahihi da da'ifi fi zahir, a zahirin ilimin hadisi. Lal qata, ba ana nufin cewa hatman ba ne kai tsaye dole. Wal mu'tamad, kuma abinda ake da itimadi, abinda aka aza, aka yarjejeniya ake nufi, imsakuna an hukumina, mu bar yin hukunci game da hukuncin da muke yi alal sanad, akan sanadi, mu ce bi annahu asahul isnad mutlaqan. To wannan mu riƙe, mu bar cewa haka nan, mu bar cewa imsakuna, bari da muke, an hukumina, akan hukuncin mu. Malaman hadisi suna hukunci, suna cewa akwai isnadin da yafi kowane isnadi inganci. To malam ke cewa abin da ke akwai mu'tamad, wanda aka sani a ƙayyade, shine mu bar imsakuna, mu bar an hukumina, game da hukuncin mu akan sanadi, mu ce wannan isnadin bi annahu asah, wanda yafi kowane ne isnadi, mutlaqan, kuma ko kai tsaye. Mun fahimta? Wa qad, za mu zo bayani ci gaban bayanin malam. Mun gane baitocin? Imsakuna, riƙewar mu, barin mu, bari da muke yi, mu bar cewa hadisi kaza, isnadi kaza ya fi kowane ne inganci. Mu bari abinda mu'tamad, abinda ke ƙayyade wanda aka sani, shine mu bar Hukuncin nan da muke yi akan isnadi ya fi kowane ne, wannan isnadin ya fi kowane isnadi akai mutlaqan. Mun fahimta? An gane baitocin? An gane kalmomi? Bi annahu asahu, kenan asahul isnad. Wata mas'ala ce za mu tattaunawa kanta, cewa abin da ake nufi asahul asnad za mu tattauna kanta. So muke a gane kalmomin baitin, an gane abiyat din. To malam ke cewa wa ahli hadha sha'an, wa'annan ma'abota ilimi. Nan wurin Imam Sakhawi yake cewa ba ana nufin duka kowane muhaddis ba. Mun gane? Ba kowane ne, amma wasu daga cikin masu ilimin hadisi sun kasa sunna akan nawa? Akan kaso uku. Mun fahimta? Wasu in aka ce ashabu hadha sha'an, kenan wannan da ke da ilimin hadisi, Imam Sakhawi yana cewa ba dukkan su ba, ba dukkan su ba. Nan suka ce qassamu sunan, as-sunan sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi kenan. Mun gane? Sun kasa shi zuwa sahihi, sun kasa sahihi da da'ifi da hasan. Kenan wannan sai malam ya fara fal awwal, na farko daga ci muttasil isnad. Mun yi ta'arifin hadisi sahihi lokacin da muke darasin mustalahul hadis. Muka ce hadisi sahihi shine mattasal isnaduhu, muka ce shine wanda isnadin shi ya cika. Ma ittasala isnaduhu. Hadisin da isnadin shi ya cika. Mun gane? Sannan kuma bi naqali adilin, wannan duk mun faɗi wannan, bi naqali adilin an mislihi. Muka ce an mislihi tamud dab. Duk wannan mun faɗe shi. Muka ce min gairi shuzuzun wala illa. Wannan ta'arifin mun faɗe shi lokacin da muka yi ilimin mustalah hadis, darasin mustalah hadis. Idan mai tambaya tambaya me ake nihi da hadisi sahihi, shine mattasal isnaduhu bi naqli adlin am mislihi tamu dabdi min ghairi shuzuzun wala illa. Wannan shine ta'arifin hadisi sahihi. Shuzuz, shazi kenan. Na'am. Kenan malam ya tattara mana sharɗan hadisi sahihi, da hadisin da bai cika wannan sharɗan ba, ba hadisi sahihi ba ne. Sharɗa nawa ne muka faɗa can? Guda biyar ne. Na farko ittisal sanad, ittisal sanad. Hadisi ya zanto isnadin shi cike yake tun daga wanda ya rubuta shi har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ake nihi da ittisal sanad? Hadisi ya cika, kowane malami ya ji daga malamin shi. Misali sai mu yi Bukhari, mu duba cikin Sahihul Bukhari. Cikin Sahihul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce haddasana, ya faɗi malamin shi, misali Imam Ahmad. Mun fahimta? Sai Imam Ahmad shi ma ya faɗi cewa an Shafi'i. Shi ma Imam Shafi'i ya faɗa an Malik. Imam Malik ya faɗa ce an Nafi. Imam Nafi ya faɗa an Ibn Umar. Ibn Umar ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? To wannan me ake cewa? Shi ake ce ma isnadi ko sanad. Wannan sarƙa silsilatu isnad, wannan sarƙan malam ya jirga malamin shi, malam ya jirga malamin shi, shi ake ce mai isnadi. Mun fahimta? Kawai mai tambaya nan za ya tambaya me aka ce al-awwal al-muttasil isnadi, me ake ni da isnadi ko me ake ni da muttasil? Mun gane abin yadda yake nan wurin. Mun riga mun bayani ga abin da ake, mun gane baiti na farko. To baiti na biyu malaka ce fal awwal, wane ne awwal? Sahihi, ko ba haka ba ne?
Yace wa ahli az sha'ani qassamu sunan, ma'abuta wannan ilimin sun kasa sunna, ilimin sunna, ilimin hadisi, ila sahihin, da'ifun, hasan. Sai malika ce fal awwal, na farko daga cikin su wane ne kenan? Sahihi. To sahihi nan menene ake ce mu sahihi? Ta'rifi ne malam. Shine na farko a sahihi, in ka tambaya me ake ce mu hadisi sahihi, shine muttasilil isnad. Muttasil, menene muttasil? Sannan menene isnadi? To shine za mu, shine muke bayani na. Wannan sarƙai, malam ya ji ga malamin shi, malam ya ji ga malamin shi, malam ya ji ga malamin shi, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ake ce mai isnadi ko sanad. Mun gane? Mu ci gaba. To muttasil, me ake ni da muttasil? Ya zanto ya haɗu, ya ciki. Malamin Imam Bukhari ya tabbatar man da cewa ya ji wannan hadisin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Imam Ahmad. Imam Ahmad ya tabbatar da ya ji ga Imam Shafi, Shafi'i ya ji ga Malik, Malik ya ji. Wannan a tabbatar da babu wata illar da ta ratsa. Ni na ji ga malami na, gaban shi na karatu, kai ma ka zo kai karatu wajena, kai ma ka je ka koya ma ɗalibanka, kowa an tabbatar da cewa ya yi karatu wajen malam. Shine abin ya zanto haɗe, muttasil, haɗe. Mun gane? Idan ba haɗe yake ba, ya za a samu? Misali, Imam Bukhari sai ya ce Imam Shafi'i ya gaya mashi, an tsallakewa kenan, ya nuna cewa hadisi ba haɗe yake ba. Me yasa ba haɗe yake ba? Ya cire, ya yanke ko? Me yasa ya yanke? Ba a faɗi wani ba cikin malamai. Mun fahimta? To shine malam ke cewa dole sharɗi na farko sai isnadi ya cika, ya haɗe, duk daga wannan malamin har wannan malamin har wannan malamin. Malam, muna gane? Isnadi ya haɗe, isnadi ya haɗe. To haɗewa isnadi nan wurin, kaga nan wurin an yi ihtirazin, an hidda wasu illoli da za mu karantawa nan gaba, cewa kamar da muka faɗa cewa hadisi duk in kaga an ce ba a karɓa hadisi, ɗayan biyu ne, abubuwa guda biyu ne ke sa ba a karɓa hadisi. Duk wani hadisin da kaji an ce hadisi ne da ifi, ba a aiki da shi, to cikin wannan abubuwan guda biyu ne ya faru, shi yasa ba a aiki da shi. In ma ya zanto illa ce ta faru, saqatun fil isnad ko kuma ta'anun fil rawi. In ma ya zanto isnadi ne ya samu matsala, wannan sarƙai ta samu matsala, ko kuma ya zanto rawun da ya rawato hadisin, wannan malamin shi ake ce marawi, an soke shi da wani abu, shi yasa ba mu karɓi hadisin shi. Muna gane? To malam ke cewa yanzu nan misali da muka ce saqatun fil isnad, isnadi a samu matsala ya cire, mun faɗa cewa in ma ya zanto cirewar shi ya zanto farkon isnadi, sai ya zanto me sunan shi mu'allaq. Mun karanta ta lokacin da mustala. In farkon isnadi ya cire, sunan shi mu'allaq. Kama Imam Bukhari shi mai littafin kawai ya ce Annabi ya ce kaza, ko kuma ya ce Imam Malik ya ce kaza, kaga daga farkon shi ne cirewa ta faru, sunan shi mu'allaq. Mun fahimta? Mu'allaq shine isnadi ya cire tun farko, tun mai littafin, tun malami na farko, shi ake ce mu'allaq. Duka wannan in aka koma cikin darasin na mustalah duka akwai dumi bayani dalla dalla, har da misali muka yi ta kawo. To kaga nan wurin an cire mu'allaq, an cire mursal, an cire munqati, an ce mu'dal, duka suna ciki, an ce mudallis, an cire mursal khafi. Duk matsaloli ne wanda ke sa hadisi ba a karɓar shi ta illar isnadi kawai. Ba a karɓar hadisin nan ta illar isnadi. Idan isnadi ya samu matsala, zai iya samun matsala ta cirewa mutum ɗaya farkon isnadi ko kuma ƙarshen shi. In ƙarshen shi ne, sunan shi mursal. In farkon shi ne, mu'allaq. In tsakiya ne, munqati ko kuma mu'dal. Mun fahimta? Shine malaka cewa mattasal isnaduhu bi naqali adilin, kuma a tabbatar da malamin nan, malaman nan ya zanto adilai ne dukansu. Bi naqali adil, Imam al-Bukhari ya zanto adali ne. Mun fahimta?
Wannan ya zanto adali ne, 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 wannan ya zanto adali ne. Shine bi naqali adilin, wanda ya rawaito hadisin wane. Menene ake nufi ya muttasil isnad? Mun gane nan. To yanzu mutanen, sai aka dawo ga mutanen su kuma wanda ke rawatowa, sai aka ce wanda ke rawatowa ya zanto adali. Muna gane kenan malamin Imam Ahmad, Imam Bukhari ya zanto adali ne shi. Imam Ahmad, Shafi, Malik, dukan kowane ne cikin sarƙan nan kowa ya zanto adali ne shi. Mun gane, shine bi naqali adilin. Adilin daga adala ne, mutum ya zanto adali daga adala. Malamai suka ce menene adala? Mun faɗa lokacin da muke ta'arifin adala cikin mustalah hadis. Siffa ce wadda ɗan adam ke siffantuwa da ita, wadda ta kamala, wadda babu zubewar muru'a, ko kuma akwai ba a samu alamomi na fasikanci gare shi ba. Mutum adali siffa ce ta kamala wadda mutum ke siffantuwa da ita, wadda babu zubewar muru'a kuma ba a samu alamomi na fasikanci gare shi ba. Mai tambaya zai tambaya me ake ni da adala. Mun yi darasi can, sai mutum ya koma. Mun gane adali. Sannan kuma dabit, in ka zanto adali to kuma ya zanto dabit, mai ƙarhin harda. Mun fahimta? An iya samun mutum ga yanan adali ne, amma Allah bai bashi ƙwaƙwalwa riƙe karatu ba, to ba mu karɓa hadisin shi. Mutum ne salihin bawa, alhamdulillah, masha Allah, amma dai ɓangaren hadisi ba mu karɓa hadisin shi. Saboda ni in muka ce ba mu karɓa hadisin shi, ba dai yana fasiki ba, ba dai yana makaryaci ba, da a'a, dan bai iya riƙewa da kyau, saboda ilimin shari'a wahayi ne, dole ne ka faɗe shi yadda aka aiko shi. Muna gane? Yanzu mun gane bi naqali adilin, adali ya rawato, dabidin mai ƙaryan harda. Nan kuma ƙaryan harda su ake zanto kala biyu, sun kasu kashi biyu. Ya zanto kana da ƙaryan harda wurin harda cewa, sannan kuma kana kiyayewa in ka rubuta, in aka ɗauko littafin ka a ga daidai ka rubuta, ba kai kuskure ba. Ina nan wurin dabit, in ma ya zanto dabdil kitaba ko kuma dabdil sadr. Mun gane wannan baitin na biyu? A ci gaba. To malam ka ce an mislihi, dole ne kuma wannan adalin mai ƙaryan harda ya zanto kuma wurin irin shi ne ya rawaito hadisa har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fu'adi, dabidul fu'adi, mai ƙaryan harda da zuciyar shi ya kiyaye. Ma'ana na wurin aka ce an mislihi, Imam al-Bukhari ya rawaito, shi adali ne kuma mai ƙaryan harda, ya rawaito ga ɗan uwan shi mai ƙaryan harda kuma adali. Shi ma malamin ya rawaito ga ɗan uwan shi ma irin wannan, ya zanto mai ƙaryan harda kuma adali. Haka za su taya, duka adalai ne. Shine malaki ne an mislihi. Mun gane wannan? Min gairi shuzuz, ba tare da kuma akwai shuzuz ba, shine shaz. Mun yi darasin shaz, mun yi bayani kan shaz, amma muna maimaitawa ne tunda ilimin yana da alaƙa da abin da muka karanta can baya. In aka ce shuzuz, menene shuzuz? Shazi. Menene shazi? Wane ne shazi? Wanda ya saba ma waɗanda suka yi shi, mai harda ne, mai ƙarfin harda ne. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ya ce innamal a'malu binniyat, sai mu samu wanda suka yi shi ƙarfin harda irin Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Malik, duk sai su rawaito su kuma innamal a'malu binniyya. Shi kadai yana da ƙarfin harda, amma sai ya saba ma wanda suka yi shi adadi, sun yi shi yawa, kuma shi su ma masu ƙarfin harda ne. Mun fahimta? Misali, a ce yau an ga wata, ko kuma a faɗa cewa yau an ce ba a karatu, mala ya ce ba a karatu, sai wani ɗalibi ya faɗa yau ba a karatu, sai jama'a su ce ba yau ba ne ake nufi, kuma dukan ku ɗalibai ne, mustau ku ɗaya. Wannan ɗayan ya ce yau ne aka ce ba a karatu, su kuma su ce a ba yau ba ne ba. To kaga wannan ya zama shazi, ya saba ma waɗanda suka yi shi yawa, kuma suka yi shi kuma suna da ƙarfin harda su ma irin shi. Mun gane me ake ne da shuzuz? Kenan hadisin ya zanto shi wanda ya rubuto hadisin, Imam Bukhari, ba a samu wata hanya ba wanda aka rawaito wanda su ɗin suka saba mashi ko shi ya saba musu. Wa illatin qadihatin futuzi, ko a samu illa qadiha wadda ke faɗawa, wadda za ta rosa magana. Illa kuma mun faɗa cewa illa abubuwa ne masu yawa.
Mun fahimta? Za mu zowa darasin illa, kalolin illa da abubuwan. Yanzu isnadi ya cire illa ne, a samu malami baya da ƙarin har da illa ne, illoli da dama su illa abu ne mai yawa. To a zanto ba a samu shuzuzu ba, malamin da ya rawaito hadisin bai saba musu ba, sannan kuma ba a samu wata illa wadda ta faɗo, wadda ta rusa, wadda za ta rusa tahe. Mun gane na? Mun gane baiti na uku. Sai baiti na huɗu, malaka cewa bis sahihi wa da'ifi qasadu. Kashe-kashen su a zamanin da suna nufin kawai hadisi ya kasu kashi biyu ne kawai, ko ya zanto sahihi ko ya zanto da'ifi. Qasadu haka suke nufi a zamanin da, ba a san hadisi hasan ba. Mun fahimta? Kawai hadisi in ma ya zanto sahihi ne shi ko kuma ya zanto da'ifi ne, magana in ma zanto ingantacciya ce ko ƙarya ne. Mun fahimta? Wa bis sahihi wa da'if qasadu fi zahir, a zahirin magana kawai in ma hadisi ya zanto sahihi ko kuma ya zanto da'ifi. Lal qata, ba ana nufin cewa kuma hatman dole haka ne ba. Mun gane? Mun gane daidai nan? Wannan magana ta tsaya daga nan, wata sabuwar magana ce na za a ci gaba. Kenan da sahihi da da'ifi haka suke nufi ga zahirin magana, in ma ya zanto hadisi sahihi ko da'ifi, amma ba sun yanke hukunci ba ne kai tsaye, an iya samun wani abin daban. Mun gane nan? Akwai tambaya? Malaka cewa wal mu'tamad, abin da aka sani, abin da ke kidanye, wanda ke rubuce, wanda aka riƙe, shine imsakuna an hukumina ala sanad, mu bar yin hukunci ga sanadi. Imsakuna, mu bar, an hukumina, hukuncin mu da muke yi akan sanadi, game da sanad. Menene za mu bar hukunci? Mu bar hukunci abin da ke rubuce, abin da ke mu'tamad, mu bar hukunci kan hadisi. Menene za mu bari? Malaka cewa bi annahu asahhul asanid, mu bar cewa wannan isnadin ya fi kowane inganci. Mun fahimta? Misali mu ce Bukhari ya rawato ga Ahmad, Ahmad ya rawato ga Shafi, Shafi ga Malik, Malik, sai mu ce dukkan isnadin da kaji an rubuta, an zano wa'annan mutanen, ya fi kowane isnadi inganci. To Malik ya ce mu bar irin wannan hukunci. Akwai wani isnadin, akwai wasu malaman masu ƙarhin harda wanda an san da su, isnadi ingantacce tana iya yiwa ya yi wannan, amma kuma mun riga mai hukunci mun ce wannan ya yi kowa. Mun fahimta? Yanzu mun gane? Malik ya ce mutlaqan, mu ce kuma kai tsaye kawai isnadi kaza ya yi kowane isnadi inganci. Wannan mas'ala ce wadda malamai ke tattauna, mas'alar ta asahu asanid, isnadin da ya kowane ne. Mun fahimta? To nan malam ke cewa wa qad khasa, wasu sun keɓe sun ce a'a, ana iya hukunci da isnadi ya fi kowane ne in an jingina shi ga wasu 'yan gari. Misali a ce duk garin Madina ingantaccen isnadi shine a ji shi daga Imamu Malik ya rawato daga Nafi, Nafi ya rawato. Mun fahimta? Saboda an yarda da wannan malaman sun fi kowa. Mun fahimta? Ko kuma a ce duk malami wane, duk ɗaliban da suka rawato ga Imamu Malik, to ɗalibai wane ya rawato ga wane sai inganci. Mun fahimta? Amma ƙofa guda ce duka mutlaqan kawai, mutlaqan, a ba a ce haka nan. Mun gane yanzu wannan? Akwai tambaya? Eh, yanzu mun gane da shi. Malaka cewa ahal hadha sha'ani qasamu sunan, wannan ma'abota ilimin hadisi sun kasa sunna ila sahihi wa da'ifi wa hasan, zuwa sahihi da da'ifi da hasan. Fal awwal, na farko daga cikin muttasil isnad, isnadi ya zanto ya cika, bi naqali adilin, ya zanto kuma malamin da ya rawato adali ne, dabidul fuadi, wanda yana da ƙarhin harda ta zuciya ko ta littafi a rubuce, an mislihi, kuma a rawato daga ɗan uwan shi shi ma, min gairi shuzuzun, kuma a zanto cikin isnadin ko cikin hadisin ba a samu shazi ba, a saba ma wani wanda ya yi ba. Eh, mashuzuz wa illatin qadihatul futuzi, ko kuma illa wadda za ta qadiha, wadda ke hwadawa, take durowa, wadda za ta ɓata magana. Wa bisahihi wa da'ifi qasadu, sahihi da da'ifi ne suke nufi zahiri Fi zahiri, a zahiri, lal qata, ba sun yanke hukunci ba kai tsaye. Wal mu'tamad, abinda muke wanda muka riƙe shine imsakuna an hukumna alal sanad, hukuncin da muke yi cewa isnadi ya fi kowane ne, to wannan abun da muke ake rubuce a angance cewa a bar wannan hukuncin bi annahu asahu al-asanid mutlaqan. Mun fahimta? To wannan malamai bancin sun an gane dai sharhin hadisin, sharhin abiyat ɗin nan wurin an kira sunan. In aka ce sunna, da kaji malamai sun ce sunna, to sunna wace iri ake nufi? Hadisi ake nufi wani iri? Sahihi. Mun fahimta? To me yasa aka faɗi da'ifi? Hadisi da'ifi sunna ne? Da'ifi ne, ba aiki da shi, me yasa za a faɗan shi? Nan malamai sun yi itiradi ga Imam al-Iraqi, suka ce me yasa ya kawo sahihi da'ifi, tunda da an san sunna abu ne ingantacce wanda za a aiki da shi, wanda ba aiki da shi ba a kiran shi sunna, da'ifi ne, a kira shi da'ifi kawai a yada shi. Mun fahimta? Nan wurin suka ce sahihi da da'ifi da hasan. Me yasa malam ya fara kawo, da ya kawo sahihi bai kawo hasan ba, sai kawo da'ifi? Saboda baiti ya tai da kyau. Abin da ya kamata mala ya ce sahihi wa hasan wa da'if, da'if ya zanto ƙarshe, shi tunda ba a ma kallon shi, ba aiki da shi, kamar yadda yake jere cikin Baiƙuniya kenan. Sahihi shine farko, sannan hasan shine na biyu, da'ifi shine na ƙarshe, tunda dama a tsari na martaban siha hadisi sahihi shine kowane ne, sai abin da za a biyowa baya shine hasan, sannan abin da za a zo ƙarshe da'ifi. Mun fahimta? Malamai wasu suka ce a'a, yayi wannan ne dan baitin ya tafi daidai. Wasu suka ce a'a, ba wannan illa bace ba, asali zamanin da ba a san hadisi hasan ba. Imam Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa farkon malaman da almutaqaddimina, hadisi in ma ya zanto ingantacce ne ko kuma ya zanto da'ifi, ba a san hadisi hasan ba. Farkon wanda ya fara kiran hadisi, ya kirkiro hadisi hasan, shine Imam Tirmizi. Imam Tirmizi shine ya fara ya gano cewa ai akwai wata martaba wadda ta tsakiya, wadda hadisi ne makabuli ne, ana karɓar shi aiki da shi, amma bai kai ingancin sahihi ba. Shi sahihi tarifin shi, malaman shi su zanto tamamu dab tamu dab, masu cikakke harda. To sai a samu wanda shi kuma harda tashi ba ta da ƙarfi sosai, yana da harda amma ba ta kai ƙarfi, ba ta da ƙarfi sosai, kuma ya cika sharɗi, isnadin shi muttasil, kuma adali ne, to sai dai wurin harda yana da rauni kaɗan. To sai ka ce mai da'ifi. To Imam Tirmidhi sai ga cewa bai kamata a kira shi da da'ifi ba, to kun bai kai matsayin sahihi ba a ce mai sahihi, saboda bai cika sharɗin sahihi ba. Sharɗin sahihi guda biyar muka faɗa. Na farko ya zanto isnadin shi cike yake. Na biyu ya zanto me wanda ya rawaito shi ya zanto adali ne. Na uku ya zanto mai harda, shi mai rubuta, mai malam ya zanto mai ƙarin harda, kada a samu shuzuz kuma ka a samu illa. Wannan su ne sharɗa guda biyar. To malam Sheikh Imam Tirmidhi yake cewa wannan wanda ƙarfin harda shi baya da ƙarfi kamar sahihi, shi dai ba a ce mai sahihi, saboda makabuli ne, ana iya karɓar shi aiki da shi, amma ba sahihi ba ne. To me za a ce mashi? Sai ya sa mai suna mai kyau, ya sa mai suna mai kyau shine hasan. To abin da ya sa malam ya sa sahihi da da'ifi, a zamanin da sahihi da da'ifi kaɗai aka sani. Daga baya ne aka samu istilahin hadisi hasan lokacin Imam Tirmizi. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce. Kenan dole koma gefe da wannan ne, in ma ya zanto ingantacce, in ma ya zanto ba ingantacce, sai aka samu wata martaba wadda ita tsakiyar su take, shi ba da ifi ba ne ba, kuma shi bai kai hasan sahihi ba, shine hasan. Menene ta'arifin hadisi hasan? Iri ɗaya ne da sahihi, kawai sai dai wurin ƙarhin harda ne aka samu matsala. Malamin da ke rawaito hadisi hasan sai zanto malami ne wanda bai da ƙarhin harda, kenan isnadin shi cike yake, malamin da ya rawaito adali ne. To sai dai wanda ya rawaito shi bai da ƙarhin harda sosai, kamar malamin da ya rawaito ga Sahihi, ga malamin sahihi, kuma ba a samu shazuzo, kuma ba a samu illa ba. Mun fahimta? Mun gane wani itiradin? Kenan hadisi hasan daga baya ne aka wannan istilahin na kalmar hasan daga baya ne zamanin Imam Tirmidhi. Mun fahimta? Kenan da sahihi aka sani da hasan kadai, sahihi da da'ifi kadai, sai daga baya aka kawo. Kenan shi yasa malai ya kawo shi ƙarshe. Mun fahimta? Na'am. A duba akwai tambaya cikin abin da muka yi, in babu tambaya sai mu rihe da addu'a.
Shi wannan wal mu'tamad ba a cewa abin dogaro.
Duk ɗaya ne, duka ɗaya ne, duk ɗaya ne. Mu'tamad abin da yake rubuta, wanda ake, abin da malamai suka ƙayyada, suka tsaida, ba abin dogaro ba, abin da suka tsaida. Abin da aka tsaida cewa kada a riƙa cewa isnadi kaza ya fi kowane ne. Asau.
Shi mu'tamad na gare.
Kamar barin mu da muke, bari da muke, barin hukunci na cewa isnadi ya fi kowane ne. Mun fahimta? Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.